شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Masu kallonmu da sauraronmu, cikin ikon Allah gashi mun sake dawowa da shirin nan namu na tambayoyi kan azumi, shirin da Masjidin Rahma da ke cikin garin Bauchi ya ɗauki nauyin kawo muku ta wannan kafa. Kuma kamar yadda aka saba, idan mai sauraro na bin wannan shirin, muna tare ne da Malam Ibrahim Adam Umar Disina, babban limami a masallacin Masjidin Rahma da ke cikin garin Bauchi, kuma malami a makarantar horas da malamai da ke Azare. Malam, muna maka barka da zuwa cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan mai sauraro na biye da mu a shirin da ya gabata, malam ya ɗauko bayani akan sahur, sai lokaci ya yi mana halin nasa. A daidai wannan lokaci malam zai ɗora akan bayani wato da ya shafi sahur da ake yi a cikin azumin Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu ta wannan kafa, muna muku barka da warhaka, sannan uwa uba muna muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ne kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa cewa mun fara amsa tambaya a darasinmu na baya ko a shirinmu na baya kan suhur, sai lokaci ya karato dole muka ja birki muka naɗe tabarmar shirin a wancan lokaci, inda muka yi alkawari yau insha Allahu za mu ɗora bayani akan suhur. Suhur kalmar larabci ne. Idan aka ambace shi a larabci ana nufin yankin ƙarshe na dare, inda za ka kasa dare gida-gida, to gidan ƙarshe wanda daga shi sai fudowan alfijir shi ake kiransa suhur. A musulunce idan aka ambaci suhur, hankali ya fi tafiya zuwa ga abincin nan da ake ci a matsayin somataɓi gabanin a shiga yinin da mutum zai kasance yana azumi. Nan za mu iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Farko dai shi suhur ɗin nan larabci ne shi, kuma a larabcin aka ambace shi ana nufin yankin abincin da aka ci a yankin ƙarshe na dare. In ka ci abinci a wani yankin da ba wannan ba, sai ka nemo abin da ka ci, ko dai ka ci abinci cikin dare ko kuma ka ci abincin dare karo na biyu. Domin wasu za ka ga idan za su kwanta ko in sun tashi da ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 sai su ci abinci, a ganin su wai sun yi suhur, sun da ci abinci da daddare, amma suhur kan da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da ke yaba wasu mutane saboda halinsu da ɗabi'arsu da yanayin da suka samu kansu na bauta wa Allah, sai Allah ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Su ne waɗanda lokacin suhur za ka gansu suna ta yin istighfari, lokacin yankin ƙarshe na dare kenan. Ibadar suhur ɗaya ce daga cikin ibadun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nanata cewa mai azumi ana so ya kula da ita, har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma akharu suhura wa ajjalul futura. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alheri matuƙar dai suna jinkirta suhur ɗinsu suna kuma gaggauta buɗe bakinsu. To kaga har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamarin ya kai yana cewa wanda yake so ya zama cikin alheri, ya dimanta cikin alheri, ya kasance haka, kai ka san wannan ibada ba ibada ce karama ba, ba kuma ibada ce ta wasa ba.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni kai tsaye da cewa a ringa suhur. Yake cewa tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Nan Imam Bukhari ya rawaci wannan hadisin a haka: ku yi suhur domin cikin suhur akwai albarka. Ku yi suhur domin cikin suhur akwai albarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Umarni ne manzon Allah ya bayar. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni, bai dace a ce musulmi ya ja da baya ko ma ya ringa inda indar ya yi ko kar ya yi ba. Allah cikin Alkur'ani yake cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ba, ba kuma hali ne ko ta'ada ko ɗabi'a ta mumini na ƙwarai ba a ce Allah da manzansa sun yi hukunci, sun yi umarni kan wani abu, ya zamto shi kuma yana ƙoƙarin zaɓawa kansa ya yi ko kar ya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji malamai masu fashin bakin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina nufi malamai masana ilimin da ake kira da source of Islamic jurisprudence a usulul fiqh, suke cewa al'amru yaqtadi wujub. Idan ka ji umarni a Ƙur'ani ko hadisi, to wannan umarnin yana gwada wajibi ne. Ba za a ce ba wajibi ba ne ba sai in an samu wani abu da ya kaɗa kansa ko ya kawar da kasantuwarsa wajibi, ya mai rage masa matsayi, ya ɗan sesece shi, ya dawo da shi mustahabbi. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi suhur, kada ku yadda ku ƙyale shi. Fala tad'uhu walau an yajra ahadukum jar'atan min ma'in. Ko da ko mutum ya tashi ya dan gwangwaɗi gwangwadar ruwa ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma zai kai mu zuwa ga wani zance na daban. Ashe ba wai so ake dole sai ka take cikinka gabanin ka yi suhur ba. Ba dole sai ka cika cikinka, sai ka yi gyatsa har da ka zamto cewa da ƙyar za ka tashi a ce ka yi suhur ba. In dai ka ɗan raba wato a jiya da yau, ko da gwangwadar ruwa ɗaya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi suhur. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ma yake ni'ima as-suhur tamr, madalla da suhur da aka taɓa wani abu ko da kuwa dabino ne. Ba wai ana nufin a nan gurin ana so mutum ya yi suhur da dabino kamar yadda wasu suke ɗaukar ma'anar hadisin ba. Sannan abin da zai ƙara gwada mahimmancin suhur, akwai hadisi da Sa'id ibn Mansur ya rawaita a cikin sunan ɗinsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan lokacin suhur ya yi, Allah ya kanta da wasu mala'iku na musamman da ke bi kwararo kwararo, lungu lungu, tafarki tafarki, street street, road road, way way, in akwai shi a da ko a yanzu, in akwai shi a garinku, sako-sako. Abin da suke yi kawai aikinsu shine in sun samu tsibi ko tarin waɗanda suke suhur, iyalai ne ko wato gwagware ne suka tare suna cin suhur, su roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala gafara. Kaga waɗannan mala'iku ne kawai da suke yawo lokacin suhur, aikin su kenan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa nan fa na yin suhur. To ni na rasa me ya saka mutane suke ta wato inda inda cewa na yi suhur ko kar na yi suhur. Ga hadisin da muka ja a darasin da ya gabata. Wannan hadisi ne mai barazana ga dukkan mutumin da yake akwai sauran imani a cikin zuciyarsa. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan lamarin suhur ya kai har yana cewa a faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitabi suhur. Bambanci tsakanin azumin mu da azumin waɗanda aka taɓa ba su littafi, Yahudu da Nasara, shine suhur. Muna yi, su ba sa yi. Wannan bana tsammanin akwai wani musulmi da zai so a ce yana kamanceceniya da su da wani abu nasa, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya yin wannan abu. Sannan wani abin da mutum zai fari bata in dai har na yin suhur, to in dai mutum na suhur fa, to da wahala kuma a ce in dai ya tashi tsawon kwanakin watan Ramalana yana suhur, kuma in suhur din yayi ba barci ki ba, a ce bai riski daren Lailatul Qadr ba, ba zai yiwu ba. Saboda ka sani shi daren Lailatul Qadr yana farawa ne tun daga faduwar rana. Akwai zance na Sa'id bin Musayyib cewa na farawa bayan sallar isha'i. Tun da dai sunansa dare, yana farawa tun daga faduwar rana. Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Har za a ci gaba da zama cikin aminci har ketowan alfijir. Zaid dan Arkam, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yi tafiya da manzon Allah a lokacin azumi ko a lokacin da manzon Allah ya yi azumi a wannan tafiyar. Sai ya zamto sun yi ci suhur tare da manzon Allah. Aka tambaye shi daga baya, ko za ka iya faɗa mana distance, ɗan tazarar da ke tsakanin kammala suhur ɗinku da hudowan alfijir? Sai ce kimanin mutum ya karanta aya 50 ta Alƙur'ani. Aya 50 ta Alƙur'ani da karanta ta da tajwidi gal sosai, za ka iya karanta ta a cikin minti 15. Wannan kuma wani abu ne shi ma da ke da alaƙa da suhur ɗin. Ana so mutum ya zamto cewa ya wato inganta, ya jinkirta suhur ɗin. Dan sai da lamarin ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har cewa ma yi da za a ce ɗayan ku na suhur sai ladan na kiran sallah yana "As-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm", in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ci gaba da shan ruwansa. Abin da kawai ba a so shine kada a ce sai da aka fara "As-salatu khairu minan nawm" in zaka yi ƙoƙarin lalumo ina ƙwarar ka take ka kai baki. Duk dai wannan kuma ana so musulmi ya zamto cewa ya jinkirta suhur ɗin. Saboda haka da wannan zaka iya fahimta, Malam Abubakar, cewa wasu da suke cewa kai ni oh ni ba na suhur, ce kai ni haba in na ci abinci sau ɗayan nan shikenan. Wato ba burgewa ba ne ba, ba cinyewa ba ne ba, ba dunkulewa ba ne ba, ba curewa ba ne ba, ba haɗewa ba ne ba, wargajewa ne. Domin kuwa haɗewa shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wargajewa shine watsi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma adireshi kake bawa kanka da kanka cewa lalle kai kana riƙon sakainar kashi wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka abin da zan ce wa masu ganinmu da sauraronmu, kamar yadda manzon Allah ya ce ne, tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi suhur domin cikin suhur akwai albarka. Mai neman albarka ya nema a cikin abincin suhur. Ku yi suhur, in ji manzon Allah, ba in ji Ibrahim DC na ko Malam Abubakar Ibrahim Toho ba.
Kuna kallon shirin tambayoyi kan azumi, shirin da Masjidin Rahma da ke cikin garin Bauchi ya ɗauki nauyin kawo muku. Da zaran mun dawo daga ɗan hutu na rabin lokaci, za mu tsunduma cikin saƙonnin da kuka yi ta turo mana don malam ya amsa muku wasu daga ciki. Shirin tambayoyi kan azumi zai ci gaba bayan kun karɓi wannan saƙo.
الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
Madalla, kuna kallo da sauraron shirin nan na tambayoyi kan azumi, shirin da Masjidin Rahma da ke garin Bauchi ya ɗauki nauyin kawo muku ta wannan kafa. Kuma waɗannan lambobi da kuke gani akan akwatunan talabijin ɗinku lambobi ne da za ku iya turo tambayoyinku game da abin da ya shafi azumin Ramadan ta cikin wannan fili. Insha Allahu muna tare da malam zai kuma amsa muku waɗannan tambayoyi. Kuma yanzu ma kai tsaye za mu tsunduma ne kan irin saƙonni da tambayoyin da kuka turo mana ta waɗannan lambobi. Za mu fara kuma da tambayar Malam Sani Isa, wadda ya turo ya ce yana tambayar malam ko mutum zai iya buɗe baki da goro.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Malam Sani, lallai tambayar ka tana da muhimmanci, duk da yake cewa wani zai kalle ta a matsayin kamar tsokana ce. Na tabbata ka tambaya ne don ka san hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan buɗe baki da goro. Farko bari mu je zuwa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya tashi buɗe bakinsa ya yake buɗewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan gaggauta buɗe baki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan buɗe baki da rutab. Rutab shine nunannen dabino wanda bai bushe ba. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan buɗe baki da dabino ƙaiƙashashe in bai sami nunanne ba wanda yake ɗanye. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai samu waɗannan ba, hasa hasayatin mimma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗan afa wani abu na ruwa. Shine tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake buɗe baki da shi. Inda za a ce mutum bai buɗe baki da waɗannan abubuwa guda uku da ya zo a cikin hadisi ba, sai ya buɗe da goro ko ya buɗe da gwaiba ko ya buɗe da fruits. Domin ka san akwai wani ƙarin bayani da wasu ke yi cewa wai idan mutum bai sami dabino ba sai kuma a koma zuwa ga 'ya'yan itatuwa. Wai duk su ma suna cikin jerin gwanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jawo hankali a buɗe baki da su, akwai wani lada na musamman da za a samu. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Abu guda uku ne, in dai ba in ba dabino sai ruwa, daga nan kuma sauran abubuwa duka matsayinsu guda ɗaya. Duk abin da ya halatta a ci, ya halatta a sha, ya halatta musulmi ya buɗe baki da shi. Wannan kuma ya kai mu zuwa ga menene hukuncin shi goron da cinsa. Shin haramun ne ko halal ne? Goro ɗa ne daga cikin 'ya'yan itatuwa. Idan yana cutarwa haramun ne, idan baya cutarwa halal ne. Wannan kuma mai ba da amsa akan wannan shine likita ko masana akan harkan abinci. Abin da kawai na sani shine Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa siffa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma abun da yake umartan mutanensa da sahabbansa da al'ummansa kenan, yuhilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana halatta musu duk wani abin da yake kyakkyawa, yana haramta musu duk wani abin da yake mummuna. Saboda haka sai kai gaba ka je gurin likita ya baka bayani, ko masani akan harkan abinci ya baka bayani akan matsayin cin goro. Ni kuma na baka ka'ida daga Qur'ani cewa haka ne musulunci ya ce, duk wani abin da ke cutarwa ne haramun ne mutum ya ci, duk wani abin da yake ba cutarwa ba ne ba halal ne, ya halatta musulmi ya ci. Domin likita shi zai ba da wannan amsa. Alqur'ani ya ce fas'al bihi khabira, ka tambayi masani gogegge wanda yake da experience akan wannan fannin. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ku ba ku sani ba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka wato matsayin abu da gaskiyar labari kansa kamar wanda yake gogegge akan wannan fannin. Saboda haka ka ji hukuncin buɗe baki da goro. Wannan yayi kama abin da na faɗa kwanakin baya a cikin darasi da nake ma 'yan uwa, sai na ce masu ya halatta mutum ya buɗe baki da ƙarago. Na ce masa ya juzu laka an taftura bi ƙarago, tunda dai halacci ne, halal ne cin ƙarago, saboda haka ya halatta. Sai dai kada ka ɗauka cewa za ka samu wani lada na musamman dan ka buɗe baki da ƙarago. Wallahu ta'ala a'lam.
To sai mu je ga tambaya ta gaba da ta fito daga Malama Mariya Mahmud, wacce ta ce tana so malam ya mata bayani wai bin sallar asham bid'a ce?
To, gaishe ki Malama Mariya. Wannan tambaya ta yi wahala da yawa kuma ta yi girma. Bin sallar ashiyan bid'a ce? Sallan tarawihi ko sallan tahajjudi ko sallan ashiyan, kamar inda Malam Bahaushe ke cewa, wasu salloli ne da musulmi ke sallata lokacin azumi bayan sallar isha'i a matsayin wato nafila ta musamman a cikin dare. Tunda dai an shiga azumi, an buɗe ƙofar aljanna, an kulle ƙofar wuta, an kashe lakar shiɗanu masu hana mutane kuzarin yin bautar Allah, to sai ga musulmi sun samu dama ana ta ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fara wannan ibada ya jagoranci mutane sallah. Washe gari manzon Allah da ya zo sai mutane suka ƙara yawa.
A karo na uku sai masallaci ya cika maƙil. Na huɗu an cika, an yi cincirindu ga dandazon jama'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi fitowa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi fitowa, sai ya ce ina gudun kada mu ci gaba da yi ne a farlanta muku ta koma wajibi kuma ku kasa cikawa. Shikenan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ba a yi. Zamanin Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar ba a yi. Zamanin Sayyidina Umar, bayan shekara 2 da khalifancinsa, a lokacin babu manzon Allah kuma addini an riga ya an cika shi, ba a tsammanin za a mai da wani abu farilla bayan da ba farilla ba ne ba, ko za a mai da wani abu sunna bayan da ba sunna ba ne ba. Saboda haka abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya guji yi wa mutane wannan jagoranci ya riga ya kawu. Sai manzon Allah, sai Sayyidina Umar Allah shi kara masa yadda ya sanya mutane a bayan Ubayyu dan Ka'ab. Da Sayyidina Umar ya zo ya ga yadda mutane suke bayan Ubayyu dan Ka'ab, ya ga kuma yadda ke rangada karatu, tun da kasan Ubayyu dan Ka'ab ɗaya ne daga cikin masana Alƙur'ani, makaranta Alƙur'ani, masu murya cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da fararren wannan abu. Mai yiwuwa wannan labari ne Malama Mariya ta ji, ta ce tana tsammanin ko dai abin bidi'a ne. To ita kalmar bidi'a da Sayyidina Umar ya yi amfani da ita a nan gurin, yana nufin fararren abu amma wanda an riga ya da an taɓa fara shi. Domin shi ma, domin yana daga cikin nau'i na innovation ko bidi'a, abin da da aka bar shi sai ka dawo da shi. Domin idan ka duba hadisin nan da shine kusan hadisin da ya gwabi bakin bidi'a, ya rufe mata baki, hadisin nan na Aisha Allah shi kara mata yadda, da manzo Allah yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk mutumin da ya ƙirƙiri wani abu, kaga nan gurin sai ce ƙirƙiri, amma sai ce fi amrina. Idan ka yi ƙirƙira ba zai sa wannan abin ya zamto bidi'a ba. Dan ka ƙirƙiri mota ba bidi'a ba ne ba. Dan ka ƙirƙiri jirgin sama ba bidi'a ba ne ba. Dan yanzu muna karatu a gidan talabishin ba bidi'a ba ne ba. Zai zamto bidi'a ne fi amrina in mun ce shi wannan ma musulunci ne. Ma'ana mu bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda biyar da in dai abu addini ne sai ya samu tsuguni a cikin waɗannan abubuwa guda biyar, ko ya zamto wajibi, ko ya zamto mustahabbi, ko ya zamto haramun, ko makruhi, ko kuma ya zamto mubahi. Kaga sayyidina ce ma laysa minhu, amma kirkira ma ka kirkiri abun da da babu shi a cikin addinin. To yan Sayyidina Umar da ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, wannan abun akwai shi a cikin addini ko babu shi? Akwai shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi da kansa shi ya fara kuma shi yayi. Da wannan yasa malamai suke cewa wannan bid'a da Sayyidina Umar ya yi amfani da ita ba yana nufin bid'a ce ta wato istilahi ba, yana nufin bid'a ce ta lugha. Saboda haka wannan abu ba bid'a ba ne ba. Ban sani ba ko na fahimci tambayar Malama Mariya sosai. Idan da haka ne ga amsarki. Idan kuma ba haka ba ne ba, kina nufin cewa shin mata su ringa zuwa masallaci don sallan tarawihi bid'a ne? Sai in ce miki a nan gurin kuma farko dai kada maza su ce na tona musu asiri, amma dai dole mu faɗa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi, kada wani ya hana bayan Allah mata zuwa masallaci. Kana da mata, kana da dama ka hana matarka zuwa anguwa, kana da dama ka hana ta zuwa gidan biki, kana da dama ka hana ta zuwa gidansu ma, amma in ta ce za ta je masallaci ba ka da damar hana ta, ba ka da damar hana ta, saboda manzo Allah ce la tamna'u ima Allah masajidallahi. Hakan nan saboda haka zuwan mata sallan tarawihi, sallan ashiyan, sallan tahajjudi ba bid'a ba ne ba. Nana Aisha ta so a ce da a hana mata zuwa masallaci saboda ta ce ta ga abin da mata suke yi na ba daidai ba lokacin salloli ko a ce masallaci, amma ba ta isa ta ce a hana ba saboda ta san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai dai kawai Ma cewa mata don Allah su ji tsoron Allah, kada su dinga fitinar maza, suna sa suna a asarar ibadarsu, suna ausarin a sallarsu saboda yadda suke ɗauke masu hankali. Kada su zamto kamar yadda wani mawaƙi ke cewa: qulil mulihati fil khimaril aswadi madha fa'alti binasikin muta'abbidi qad kana shammara lis-salati izarahu hatta waqafti lahu bi babil masjidi ردي عليه صلاته وسلامه لا تفتنيه برب دين محمد. Mala Abubakar.
Shirin tambayoyi kan azumi kenan kuke kallo da sauraro a wannan kafa. Kuma gashi dai malam ya koro bayani, ko da zan ce dai ya amsa tambayar Malama Mariya Mahmud da ta turo mana. Lokaci yana hararar mu kuma tilas za mu dasa ayan wannan shiri a daidai wannan gaba. In Allah ya kai mu saduwa ta gaba, za mu ɗora daga yadda muka tsaya kenan, za mu karanto sauran tambayoyin waɗanda ba mu je gare su ba. A madadin Masjidin Rahama da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuke kallo kuke sauraro, da kuma Malam Ibrahim Adam Umar Disina da ke taimakawa wurin amsa muku tambayoyi. Malam, muna godiya da lokaci da ka bayar don amsa tambayoyi masu kallo da sauraro.
Allah ya amsa mana ayyukan mu na alheri.
Sunana Abubakar Ibrahim ke fatan Allah ya sada mu a shiri na gaba.
سرور فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان